Da ƙarshe addu'a zan dawo gida, na ce mishi aka makalla ka mana addu'a sai da safe. Shi kenan, daga nan sai aka ce yana asibiti.
Yaya kuke ganin rayuwa zai kasance ga iyalan shi tun da ya bar duniya?
To, alhamdulillah, ya bar mu cikin rufin asiri da ilimi, ya bar mana Ƙur'ani, ya bar mana tarbiyya mai kyau. Ya ce kowa ya bashi Ƙur'ani, ya bashi ɗariƙa. In aka bi wannan hanyar, insha Allah kowa zai tafi lafiya don har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Rashin shehi ba ƙaramin rashi ba ne, na duniya ne baki ɗaya, ba mu kaɗai da ya haifa ba, na kowa da kowa ne. Duniya ta yi asarar rashin shi, amma mun gode ma Allah da irin tarbiyya da ya mana, da abin da ya koya mana na riko da addini da Alkur'ani da ya bar mana, da riko ga soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, babu abin da za mu ce ma shehi sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi ma duniya gata, ba mu kaɗai da ya haifa ba, duniya ya yi ma gata. Irin wasiyan da yake mana kullum, yana mana wasiya da mu ji tsoron Allah, mu riƙe addini, mu riƙe Alkur'ani, mu riƙe ɗariƙan Shehu Tijjani, mu ji tsoron Allah a duk inda muke. Irin kullum wasiyan da yake mana kenan. Kada mu zamana cikin waɗanda muke cuta, mu zamana cikin waɗanda ake cuta. Ba mu da abin da za mu ce game da irin nuna kulawa da yake akan iyalinsa, da waɗanda ya haifa da waɗanda bai haifa ba ma, yana nuna mana soyayya. Shi yasa muke baƙin cikin rabuwa da shi, saboda mu muna ganin mun rasa gata.
Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar wannan bawa nasa wanda ya amfanar da al'umma, ya amfanar da addini, ya taimaki addinin Allah kuma ya taimaki al'umma, kuma ake yi masa fatan alkhairi ga baki ɗaya. Muna addu'a, muna ƙara roƙo Allah ya sada shi da rahamar Ubangiji, Allah ya haɗa shi da manzan Allah. Ƙoƙari da iya littafin Allah, Allah ya ba shi ladan wannan ijtihadi da ƙoƙari da ya yi.